Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na Guzurin Tafiya. Shiri da muke zaƙulo muku abubuwa masu fa'idantarwa waɗanda suke ɗauke da darussa wanda zai amfane mu a rayuwarmu ta duniya da lahira. A yau ma muna ɗauke ne da wani hadisi wadda yake ɗauke da darussa masu yawan gaske. Insha Allahu ina fata za mu ƙaru da wannan hadisi. Ga hadisin kamar haka. Annabi yake cewa sadaqatul mar'il muslimi tazidu fi umrihi wa tamna'u mitata su wa yazhabu Allah ta'ala biha al-fakhru wal kibar. Annabi yake cewa wani sadaka da musulmi yayi, wannan sadaka yana ƙara masa tsawon rai, yakan sa ya samu tsawon rai, ma'ana sadaka tana ƙara tsawon rai, sannan yana hana mutum ya yi mummunan mutuwa. Sannan sadaka yana sanya mutum, wato yana tafiyar da girman kai da alfahari ga mutum. Wasu darussa ya kamata mu ɗauka daga wannan hadisi. Da farko dai, wannan hadisin na koyar da mu muhimmancin yin sadaka. Wato idan Allah ta'ala ya hore ma, to ka yawaita ba da sadaka. Mun sani ma a wani hadisi annabi na cewa sadaka na tunkuɗa bala'i. Wannan kuma sai annabi ya gaya mana cewa sadaka na ƙara mutum tsawon rai. Sannan baya ga tsawon rai da ita sadaka ke ƙarawa, sai annabi yake cewa sadaka na hana mutum ya yi mummunan mutuwa. Kowa na son ya yi kyakkyawan ƙarshe, kowannenmu na so a ce idan ya zo cikawa ya cika da imani. Kowa na son ya yi mutuwa mai kyau. To idan kana son mutuwa mai kyau, daga cikin ayyukan da za ka yi ka samu kyakkyawan mutuwa shine ka yawaita sadaka, domin tana tunkuɗe mummunan mutuwa. Har wa yau daga cikin darussan shine idan mutum na sadaka takan rage ya zama baya alfahari, tana cire ma wato mutum girman kai. Da yawa ayoyi na Alƙur'ani na nuna mana Allah baya son masu alfahari. Wani wuri Allah ta'ala yana cewa Allah baya son girman kai. Mun sani girman kai yana daga cikin aiki na farko da Allah da shaiɗan ya aikata, wato sabon Allah da shaiɗan ya aikata, wanda sanadiyansa aka fitar da shi daga gidan aljanna, wanda hakan ya sa ya hasaran lahiransa. Don haka idan kana ba da sadaka za ka rabu da girman kai, za ka daina alfahari. ‘Yan uwa, mu daure mu yawaita sadaka, mu kyautata ma mutane, mu zamo masu amfanarwa. Da wa'innan 'yan kalaman da wa'innan darussan da muka samu, da fatan mun amfana. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.